Wassalamu ala nabiyyina wa 447 da fara azumi na wannan shekara, kuma wanda ya daidai da ranar 28 daidai ga watan biyu, wanda shine watan ƙarshe a wannan lissafi na watan Bature Grigori. Wannan ba aikin shi ba. Shi wanda ke kabarin mai na kirki shine abin da ake la'akari. Kuma wannan yana buɗe ƙofofi ne kawai na an kaso ka ce camfe-camfe da kuma wani abin da babu dalili a kai. Allah ya datar da mu wajen tsayawa kan daidai. Ina.
Allah ƙara haske.
To iyyakum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah ya taimaki malam.
Wa iyyakum wa iyyakum.
Ce malam, ya halatta na ba wa ɗana wanda ba na ciyar da shi zakkar dukiyata?
To zakka dai ai mun sani mutum takwas ake baiwa, kamar da ke cikin sura ta 9 aya ta 60. Suratul Tauba. Mun sha karanta ayon ana. Wanda ciyar da shi ta hau kanka kamar matanka da 'ya'yanka da ke gabanka, ba magana ka ba su zakka, saboda hikimar shi wanda za a ba shi ya samu abin da zai kare kanshi daga roƙo da buƙata. To kasancewa shi ƙarƙashinka, wannan buƙata an ɗauke mai. Amma yanzu an riga ya fita daga gandu ya koma gidan shi, shi magidanci ne, wasu yake ciyarwa. Don ka bashi zakka daga wannan mahangar yayi, ai kamar ɗan uwanka na jini ne ai. Idan ka bashi zakka kai abu biyu ne, ka sada zumunta kuma ka ba da zakka. Don haka amsar a ya halatta ka ba ɗanka zakka wanda baya gidanka, yana buƙatar taimako da agaji ne, yana wata duniyar. To amma kuma in akwai wani wanda yake ba ɗanka ba, shi ya fi cancanta ka bashi, domin shi ɗanka akwai tausayin ai za ka bashi daga wata ajiya taka. To daga wannan mahangar sai ka fifita wanda ba shi da wancan alaka, amma bai kore idan ka ba ɗanka a ce zakkanka ta yi ba. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, idan ina cikin ɗan kwamitin tara dukiyar mahaifina, zan samu kason walhamilina alaiha?
Walhamilina ko wal'amilina? Yawwa. Idan kana cikin kwamitin tattaro zakka na mahaifinka, mahaifinka yana da hali misali, sai ya kwamiti, ku je unguwa kaza ku tattaro, ku je kaza ku zo ku kawo nan Kundila, misali a Kundila ne, in ya so kuma a kicincina a bawa ne. Kai a nan kana cikin wal'amilina alaiha, za baka zakka mana, domin Allah ta'ala da ya ce wal'amilina alaiha bai ce illa min zawi ahlul mal. Misali in dai amili ne kai, to za baka bisa la'akari da cewa kai kayi hidima ne, kayi kai kawo, ka sha wahala. Da wannan mahangar za mu kalle ka, ba magana kana dan shi. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yake cewa malam, Allah ya ji kan magabatan.
Wa iyyakum wa iyyakum wa iyyakum.
Yake cewa jarrabawa ce ta faɗa masa, shi direba ne, sai haɗari ya kashe mutane da yawa. Wajen yin azumi malam, yaya ne zai kasance tunda ba mutum ɗaya ba?
To wannan matsala ta wani ya bige wani ya kashe a mota, Allah ya sauƙaƙe. To fa sai mun kalli yaya kake matuƙinta. Duk wanda ya sukwani mota ba ta da birki, ya sani taya ta suɗe, ya sani ya buge wani, ba magana azumi ba ne, kisan ganganci yayi. Ba maganan azumi ba ne. In ya kisa a shari'ar sai kashe shi. Ya kamata mu bambance tsakanin, dan mutane sukan turo tambaya, a ina tuƙe ne sai na buge wani. Ya yanayin tuƙinka? Motarka tana da malejin gudu misali 150, ko mu ce 280 ko ma 300, amma kana zakudar mota a 290, ina za ka yi? Kuma baka da birki.
Ba ka da taya, ka ce ba komai, ka buge wani ya mutu, sannan ka ce azumi, wannan ganganci kai. Ya kamata mu gane. Amma mutumin da misali yake tafiya a 120, kaga 120 ai babu laifi. Sai irin gangancin na mutane da kawai sai kawai mutum sai fito maka, kai iya iyawarka sai buge. To wannan ya fi kasakace da shi kisan kuskure sabanin wancan. To anan ne magana ka za ta kaya neman fatawar kaya za a yi. Kun fahimce ni? Ko mutum yana tuka mota irin manya-manyan motocin nan, akwai wanda ya ban labari ana tafiya za ta fi ko Lagos ne, sai wata mace tana kan mota irin 911 din, kawai tana bacci, da aka je gargada sai ta sabuto, kuma shi direban mai sani saboda ba sai bi ta kanta ta ke ta khalas. To wannan yayi kisa? Eh, kisa mana. To amma waye janyo? Farko tukun waye ce da kike kwanta ana tafiya cikin dare ga gargada ga galab kina bacci, ana girgiza mai ƙarfi sai ta hantsulo ta wuntsulo ta faɗo. Na ba ku misali. Amma wannan driver wanda ya kaɗa mutane sai mun kalli yanayin tukin kamar yadda na faɗa. To mu ɗauka ba wancan ɗin mane na kure ne. To in dai kusan in dai kisa ne na kure, shikenan zaka ba da diyar rai kuma zaka yi azumin kwana 60 saboda rai. Diya ɗin nan idan cikin dangin mamata mutum 10 ɗaya ce shi ya yafe, to sai an samu adadi sun cika tukun a ba da diya. Amma dangane da azumi da za ka yi, wannan kuma haƙƙi ne na Ubangiji da ya sa. To sai aka ce ba mutum ɗaya ba ne, mutum biyu ne, mutum uku ne, mutum huɗu. Fatawa tana da harshe biyu ne a nan, a iya ni abin da na sani. Cewa duk sai ka yi, duk sai ka yi. To sai suka hango ƙaddara mutum 50 ne, kana nufin zai azumi 60 su 50 kenan? Ina tsawon ran? Yana kai zai iya mutuwa. Da haka sai suke ganin kai abin da suke kira tadakhulul kaffara. Idan adadin adadi ne da a iya kallon shi, misali mutum biyu ne, uku, huɗu, wannan is manageable. Amma mutum 100 ne, yau kenan har Ramadan ya juyo bai kammala. Allah kyauta, Allah kyauta. Kuma Allah ta'ala ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ka kalli nassin, ka gane ko? Kuma Allah baya kallafa marai abinda ba za ta yi ba illa wus'aha, idan 50 ne. Saboda haka sai kai abin da ya sawwaka. In ya so bisa wannan, idan kai na adadin mutum kaza, ana sa rai duk ya game na sauran kenan. Amma idan adadi ne ɗan kaɗan wanda zai yiwu, sai ka yi kana hutawa. Adadin kamar na wuce zuwa mutum 9. Eh, wannan zai yiwu. Eh, malam Allah ya kyauta, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Wato kun gane ko, shi yasa masu kula da harkokin kiwon lafiyar titi and road safety suna aiki, kuma abin ayaba musu. Kuma ita hukuma nauyinta ne ta tabbatar ta samar da hanya masu lafiya. Wasu haɗurrukan ba rashin kyan hanya, kuma da zalunci ne. Abu ne mai sauƙi a dinga kasafi za a gyara hanya kaza, a ce an fidda kuɗin, babu aikin, babu hanyar, kuma ana ta mutuwa. Wani hisabin sai Allah kawai. Amma a gyara mutane hanya su yi tafiya cikin salin alin ba ƙaramin al'amari ba. Sai na Umar yana cewa ina gudun kada dabba ta fada cikin rami a Iraq, ni ina Madina Allah ya kama ni saboda ban gyara hanya ba. Kaji fa. Allahu akbar, Allah kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ƙara nisan kwana.
Wa iyyakum.
Yake cewa malam, wani lokaci akan ba ni kyauta ne kuma ba na so. Idan na ce a bari sai a ce ai ba mai mai da kyauta sai shaiɗan. Wannan maganar malam haka take?
Ba ka take ba.
Yawo.
Cewa la yaruddul khair, wannan ba hadisi ba ne, hadisi ne ba hadisi. Wa ya gaya maka? Barawo sai ma kyauta, kuma ka san barawo ne. Eh, yaya? Sai ka karɓa? Eh, wani zai karɓa ya ce ba komai, ai shi sata ba ne ba ne. Amma abokin barawo in aka cikume shi wallahi ba za ka tsira ba. Akwai kyautar da kana ji kana gani za ka haƙura da ita. Yanzu wurin maka misali, kaddara kaddara ko da dai doka ce, mutum ne ya shigo da ainihin motoci da aka hana shigo da su. Shari'a dai bata hana ka, amma ka shigo da su, jami'an kasta misali suka ƙwace mota, mota ta miliyan kusan ainihin 50, aka yi gwanjanta a naira 500,000. Yana yiwuwa ko? Zai yiwu. Yanzu kana ji kana gani ɗan uwanka naira miliyan 50 an karya farashin motar a 500,000. Sai wani ya saya a haka, ya ce ga wannan ka sha ruwa. Ya za ka ji? A tsammani na muruwa ta ɗan adamtaka za ta hana karɓan kuɗin ganin cewa wancan mutumin an karya shi. Tare da laifi ya yi tun da ƙasa ta hana, ka bari mana don ka zauna lafiya. Amma shari'a ba ta hana shi. La'alla ma an hana ne don a buɗe wani ƙofa shi kuma ya samu. To abin da nake cewa akwai kyautar da in an baka bai kamata ka karɓe ta ba. Akan bar halal ko don kunya. Saboda haka wancan hadisi kamar da muka ji ba hadisi ba. Ba mai raddin alkhairi sai shaitan. Na'am, a cikin Tirmidhi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Sayyidina Umar kyauta. Ya ce Rasulullah, ai bana buƙata, ce a karɓa. Abin da ya zo maka baka tambaya ba ka karɓa. Roƙo ne aka hana. To kaga wannan ya baka kamar window ka fahimci okay kyauta ana karɓar ta. Ƙwarai kyauta wa ke kinta. Amma sai ka yi tsintseni ka kiyaye duk abin da ke da mushkila. Duk abin da ke da matsala. Innal halala bayyin wa innal haram wa bainahuma umurun mushtabihat. Tsakanin halal da haram akwai abubuwa masu rikitarwa. To wannan sai ka mai da hankali. Kun fahimce ni ko? Yawa. Wani lokaci kila ma za a baka ne a jarraba ka. Al-Imam Tawus ibn Kaysan daga cikin malaman farko, subhanallah. Aka ce khalifan lokaci ce ku kai mashi kyautar nan. Baya karɓan kyautar sarakuna. Kai ka kai mai. Wato yana sai jarraba bawan ne. Awon ya samu Imam Tawus ibn Kaysan ya ce mene wannan? An ce kawo maka, ya ce ba na buƙata. Dan Allah malam ka taimake ni ka karɓa. Yanci ne gare ni. Ya ce ni kuma in zama bauta gare ni ko? Ba na so. To sai ya faki idon Imam Tawus ya dan shiga kafin ya fito sai ya kalli wani jikin taga a gidan sai ajiye kan kuɗin sai tafi. Ya ce ya karɓa. Ka ce wa ya karɓa to shi kenan. Yanzu ma ga lokacin da zai ba da fatawa sabanin abin da muke so. Ashe tarko ne. Fatawa kuma ta zo ya ba da fatawa aka ce ina ka amsa mana yadda muke so ko abin da muka baka ka kawo. Su me kuka bani? Ba kaza ga kaza an turo ya ce wallahi ban san su. Aka tasa yaron gaba. Ya ce ka bani? Ya sir da kai. Shi ban san da yake. Ina ka aje? Can na aje shi. Au, a can ka aje? Ban san ma ka aje ba. Ku ɗauki kayan ku ban san da shi ba. Wannan fa tsantseni ne. Imam Ahmad ibn Hanbal baya karɓan kyauta. Ɗan shi Abdullahi da ya karɓi kyauta ɗan Ahmad ibn Hanbal, to sai sa aka yi miya ta musamman aka kai gidan baban shi. Daga ina ka samu wannan? Ce ai kaji kaji kaji. Ya ce to sai sa wato Asabar ya ce to kar ka sake shigowa sai ka ƙara cin abin da ka karɓa ɗin. So sai ka ji kamar labarinsu kamar tabbata tsoniya ne sun wuce. ‘Yar uwar Bishirul Hafi ta je gun Ahmad ibn Hanbal ta ce ya Imam ni aiki na kaɗi, a kun san kaɗi ko? Ta ce ko ya halatta na yi amfani da hasken fitila na khalifofin Banul Abbas. Hasken fitila nake so na yi amfani na yi kaɗi, ko ya halatta? Kuna fahimta ko? Hasken fitila fa, ba ita sai fitilar ba.
Tana ganin sarakuna ne akwai nau'i kamar na ɗan sauka daga hanya. To ko ya halatta hasken fitilar fadan daga waje in je in raɓu in yi abin nan? Sai ce wai ke daga naki? Ta ce ‘yar uwar Bishir Hafi. Ya ce a zurriyatan ba'dha min ba'd. So wannan misali ne tsintseni, yau sai dai mu kamanta daidai abin da za mu iya. Allah ya datar da mu. Don haka babu laifi ka karɓi kyauta, musamman ba roƙo kai ba ya zo maka. In ma ta kama kai roƙon saboda hali na larura, ai ta kan kama. Amma ka mai da hankali wa za ka karɓa daga hannun shi. Ka kiyaye, yau zamanin rikita rikita ne. Allah ya tsare mu, kare mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya yake cewa, malam, idan na tara iyali na na musu jagorancin sallar tarawihi, sallar ta yi a gida?
Ito ita sallar tarawih, gaskiyar magana ma duk nafila ma kai a gida. Dalili, ai mun karanta tarihin a farkon sallar tarawih, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ja mutane sallah. Malam, washe gari sai cikar masallacin ya fi na jiya. Kwana ta uku aka cika sama da abu. To sai manzo Allah ya yi gudun kada Allah ya wajabta wa musulmi. Daga nan bai sake fitowa. To daga nan sallar tarawih cikin jama'a sai ta koma ɗaiɗai ko har annabi ya bar duniya, har zamanin Sayyidina Abubakar. Umar da zamanin shi yayi, ya shigo masallaci ga can suna yi, can suna yi, sai ce ina ma a tara su ƙarƙashin makaranci ɗaya. Ya ce Ubay ibn Ka'ab da kai da Tamimu Dari ku ja su sallah. Saboda aka sami limami ɗaya. Umar ya zo ya ga kyawun sallar, sai kai madalla da wannan bid'a ɗin. Ai shi ne suke riƙe Umar ya ce madalla da bid'a. To ba ita bace ba ma Allah. Domin ai dama abin yana da asali. Ko mu gane ba ne, an jingine shi ne. Kenan wannan ya nuna maka cewa ai cikin jama'a shi. Saboda haka amma in ka ga za ka yi kai da iyalinka, to ai jama'a ce. Jama'a ce. Idan kai da matarka da 'ya'yanka ko cikin 'ya'yanka ka ce to wuce ka ja musalla, musamman ka wasa haddar da ka iya, wannan za ka taimaka ma yara. Amma akwai wanda shi ya shigo masallacin shi ya fi liman da jagora. Kuna fahimta ta ko? Mafi alkhairi dai a zo duk da kai da iyalan naka a zo a yi. Saboda in kuka koma kai kaɗai za ka yi, za ka gaji. Shaɗin zai kai maka hari, za ka yi kasala, bari in huta cikin dare, shikenan ka yi misin. Kuma Ramadan ne, iya lokacin ke. Mafi alkhairi duk a zo a yi. Amma ba ina kore in kai a gida cewa ba ta yi, amma the best ka zo cikin jama'a. Yanzu da zarar an ce da kai 27 ga Ramadan, ka ji harami ka gani. Layin da ka san aikin hajji ba masa katsinki. A ranar sai sun dinga kukkulle hanyoyin da za ka shigo Makka. By this time ba ka da mace. Wasu sukan shigo daga ƙasashen Gulf, daga Oman, daga Qatar, daga Kuwait, makwabtin Saudiya. Saboda ana harin daren Lailatul Qadr. Kuma kaga ai jami'i ne ake a lokacin. Saboda haka amsar kenan, Allah ya sa an gane.
Akwai wani ɗalibi a makaranta da yake cewa jiya sirikinsa a ambush a Bauchi.
Na'am. An yi me?
Ambush a Bauchi.
Kwanton ɓauna.
Eh, jami'in tsaro ne. To sirikin nasa yake wanda ke auren ƴarsa ba a gan shi ba har yau. Abokan tafiyarsu kuma su an gan su amma a bace.
La ilaha illallah.
Sai a gaya wa malam ya sa.
To muna roƙon Allah waɗannan bayan Allah da aka yi musu kwanton ɓauna, abokan tafiya ba a gansu ba, sun gansu a mace, halin da arewa ke ciki kenan. Eh wallah. Wani ce arewa is bleeding, tana tsafar da jini. Rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali, rashin yalwan arziki, talauci, fitintunu iri-iri. Allah muke roƙo, muke tawassuli zuwa gare shi da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka. Allah ka taimaki shugabanni wajen yin daidai. Ka riƙe hannunsu wajen kallon wannan al'amari mai haɗari don su yi iya abin da za su iya wajen ganin an samu gyara cikin wannan lamari.
Ya arhamar rahim. Akwai wani ɗan uwa shi kuma na mance tun shekaran jiya ko daga Germany, ya ce dan Allah malam, yana ambaton wani koyayen shi ne, ya ce wallahi yanzu haka yana ICU. Ina jin a Berlin ne. Dan Allah malam a gaya mutane ran Juma'a. To sai na mance. Tun da haka ba kwante ba ne, yana ICU, ya rayu rayu Allahu a'lam. To amma dai ina fata yana kallon mu ta wannan kafa. To muna sa ɗan uwa a addu'a, Allah ya sa ya tashi daga wannan ciwo. Allah ya ba shi lafiya. Dukkanin marasa lafiyar mu Allah ka tada kafaɗinsu. Ya Allah ka gyara mana yankin mu na arewa da Najeriya gaba ɗaya. Kai mana maganin wato wannan mummunan aika-aika da ke faruwa a wannan yankin nan. Ya Allah mun tuba, mun tuba, mun kawo kuka zuwa gare ka, kawo mana ɗauki ya rabbal alamin. Allah ya samu dace. Faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Na'am.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Ayoyi guda biyu, ɗaya aya 45, ɗaya kuma 46 a cikin wannan sura ta 8. Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan fathbutu. Idan kuka mu da fi'atan, wata jama'a abokanan gaba a yaƙi, to fathbutu, ku tsaya, ku kafe, ku kar ku yi rauni. Ana koya mana me? Wato ƙarfin zuciya a fagen yaƙi. An gane ko? Wato idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwallu. Mun wuce wannan ayar ko? Gaba da gaba. Idan kuka haɗu da wata jama'a fathbutu, ku tabbata. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ku yawaita ambaton Allah da yawa, da fata za ku rabauta. Zikirin Allah shine wato waraka a zuci. Ka yawaita ambaton Allah, yawaita karatun Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata. Yani azkar, addu'o'i. Gane ko? Duk yanda kake jin kana da galaba da nasara, kar ka mance da ambaton Allah. Eh, an gane ko? Riwal qalbu dhikrullahi fastaqsi muqbila wala ta'du rawda dhakirina fatunhila. Inji ash-Shatibi. Shi ambaton Allah zikiri shine dausayi na mu'mini. To da ku ambaci Allah da yawa, da fata za ku rabauta. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah ku bi manzan shi. Wala tanaza'u, ku daina janja. Shine munaza'a. Kai ka ja, ni in ja, shi ya ja. Eh, wato munaza'ar da ba ta da dalili. Amma janja dan tabbatar da gaskiya dole ne. Wani da sunan addini zai kawo ɓanna, dole a yi ja in ja da shi har jama'a ta koma kan daidai. Amma wasu daga cikin matsalolin da a iya ɗan kawo da kai, bai kamata a ce an kai ga jallin kowa ya kama gaban shi ba. Ok. Adadin tarawih nawa ne? 8. Mu 10 za mu. Sai ku rigima kan wani. Misali, in an dago daga sallah, ruku a maida hannu, suka za mu saki hannu. Matsala ce da za ka iya. Ni na gamsu don saki hannu, ka ga musu kamar da hannu, to me mushkilar ne? Irin waɗannan kar su kawo munaza'a. An gane ko? Da sauransu. Daga hannu duka-duka a sallah guda ne, sau nawa annabi ke daga hannu a sallah? Wuri huɗu ne. Farko, Allahu akbar. Ko? Na biyu fa, in za ka yi ruku. Na uku fa, in ka ɗago daga ruku. Na huɗu, bayan raka'a biyu in za ka tashi za ka ɗaga. Su ne abin da ya tabbata a sunna. Wannan daga zaune suke haka, mai dalilinsu? Walƙila sun kalli wata ruwaya ce, shi mai sauƙi ne.
Abinda ya tabbata a sallar tarawih, raka'a ƙarshe kulhuwa kawai ake karanta. Wasu suka ce a to bari mu ƙara da Falaki da Nasi. Akwai ita ma wannan ruwa wannan na Aisha, wasu malamai sun inganta, amma Abdullahi Sa'ad yake cewa la, bata inganta ba, kuma akan ta muke. To wanda yi kar ka damu, ba a kansa ake munaza'a ba. Malamai suka ce duk matsalar da za ta iya karɓan dalili to da sauƙi, saɓanin wanda zai ce wa ko mai ganin cewa ai shari'a ai bata dace da zamani ba, dole ai munaza'a. A fahimtun wala tanaza'u, ku daina ainihin ja in ja mara dalili, tare da cewa munaza'ar da a iya kau da kai ita ma ka kafe akan hukum ƙarfin ku kuma sai ya sane da shine rai. Akwai lokacin da sai ka bar ma wani abu wanda sunna ne saboda wani abu. Kamar yaya? Sayyidina Uthman dan Affan, Allah ya kara mai yarda, na faɗi wannan najin ko shekarun jiya ne. Amina ba a cika sallah. Duk wanda ya je aikin hajji ranar 8 ga wata ake barin Makka a je a kwana Amina, saboda washe gari za a je filin Arfa. To kwana Aminan nan ba a cika sallah, ƙasar ake. Dalili saboda matafiya ne. Sayyidina Uthman ya zo daga Madina amma sai cika sallah. Dan Mas'ud sai ce ya cika sallah bayan annabi bai cika sallah ba. Tama sai ya bi shi. Sai ka ce to ai ka bi shi. Ce to ai shugaba ne. Karan ɗebi tawa jama'ar mai ƙasar shi kuma ya cika sallah, kaga in kawo farraka. Ashe kenan sai ya bar sunnar rashin cika sallah ya bi shi saboda haɗari mafi girma shine farraka. Kina ashe akwai abin da za a iya kawar da kai gare shi in dai abu ne ta bature manageable, ba mai ɓanna ba. Addini yana tafiya ne da fiqh. Ko bu gane ba? Ƙauye muka je za mu musulunta, suka ce to su za su yi sallah amma giya ba za su bari ba. Giya. To sai muka auna tsakanin mu ce a'a sai ku bar giya, sai to ba za mu yi sallah. Wannan fi su yi sallah su gaba da sha, za su tuba. Saboda shirkar ta fi shan giyar hatsari. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Ga sunan da yawa misalai. An gane ko? Na je fadan Amanyanabo daga cikin sarakunan ƙasar Ijo a jihar Rivers. Ne shekara kusan 12. Muka je fadan sarkin da tawagar ɗalibai a Port Harcourt, muka hau jirgin ruwa. Muka kai mai ziyara. Ah, Muslims, you welcome, welcome to my palace. Kuma fadan cike yake da gumaka. Yi mana maraba, ainihin ina so musulmi ku zo wurina. Zai ɗauko mana ma littafi ɗaya daga cikin sarakunan arewa. Kun gani mutumina ne sun kawo min ziyara. Kuma in za ku yi sallah, a nan nake son ku yi sallah in gani. Kuma ga gumaka. To ɗayan biyu, ko mu ce ba za mu yi ba, mun kore shi. Me abin yi? Na ce ku zo mu yi sallah. Mun yi laifi? To irin wannan akwai samari a lokacin yan komaji kai na hayaki a kar makalla ga gumaka kana ganin ce gunge kuka bauta wa ku? Musa kuke ba ku da hikima ne ku? Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kuma innamal a'malu binniyat. Irin wannan misalin suna nan da yawa. Muka yi sallah ya ce kai na ji daɗi, na ba ku fili ku zo ku gina masallaci. A fadar shi. Ko mu gane ba ne? Ga sunan misalai da yawa. Nan ma da daɗewa ƙauye muka shiga cikin ƙauyukanmu na Kano, sai da muka zo sai wani tsoho ya ce a ai ka ga sunan 'yan shi'a ne, ba mu ne 'yan shi'a ne. Shi bai zama mai jijje shi'a ba. Sai ce ku gansu za ku ga sun ɗora hannu a ƙirji, wai alamar shi'an kenan. Da na fahimci haka na ce kowa ya saki hannun shi. Sai suka koma suka ce ka ce 'yan shi'a ka musu ƙarya.
Sai rigima ta kaure tsakanin su. So wani lokaci akwai lokacin da za ka bar abu don wani abu, ba wai don ka kasa ba. Araftun durƙusa mawada. Allah ka datar da mu. Wasbiru, Allah ce ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu. Dan haka Ahlus sunna ku haɗe, a haɗe akan daidai. Amince da farraka da wargaza da kowa da jama'ar shi, kowa da 'yan akara makallon shi. Wannan na sha magana kan wannan, a dubi girman Allah, al'umma a yi mata makoma, a samu jagoranci guda ɗaya. Allah ya samu dace. Na'am.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Na'am. Ci gaba.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas. Allah ce kar ku zamanto kamar waɗanda suka fito daga gidajensu kafar maka kenan bataran saboda boka sari. A bar mu je Madina, bar mu je mu tumbuke addini, shine batar. Cikin homa da isa da ruba, bataran kenan, da kakaci, wari'a annas, kuma don mutane su gani. Sai mun fita Laraba su san muna da yawa, suna alfahari kenan. To Allah ce ku kar ku ya ku za ku fita ne ku yaƙe su. Kar ku manta sura tana magana kan yaƙin Badar ne ko? Yawa. To ku kar ku yi haka. Sun fito ne bataran wa ri'a'an nas wa yasudduna an sabilillah, kuma suna kautar da mutane ga barin hanyar Allah. Wa alamu ko kuma wallahi ma ta'maluna bima ya'maluna muhit. Allah a kewaye ke da duk abin da suke. Duk su ƙara cika bakin nasu da boƙasari da kakaci da cika baki, wallahu bima ya'maluna muhit. Wa in zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kuma lokacin da shaytan ya ƙawata musu aikin suka far maka, lokacin da suka fito shaytan kyawa aiko ne, domin idan mutum yana son yayi sabo, shaytan sai ya gyara mai sabo, sai ya ƙawata mai. Abu ne mai sauƙi, kaddara mutum yana da mataye guda huɗu, dukkansu 'yan mata kyawawa. To me yake nema ko? An magana biyan buƙata ne, amma sai ga wata tafi kowace mummuna kamar gidan dare a waje, amma sai ya dinga nuna mai cewa tana da abin da matan shi ba ta da shi. Shi ɗin kenan, shine yuzayyin. Ko gane ba? Sai kaga Allah ta'ala ya maka buɗe, amma kuma ka rena abin da Allah ya maka din. Shedan ne. To a nan ma wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawm. Ka tuna lokacin da shedan ya ƙawata musu miyagun ayyukansu. Wa qala, ya ce la ghaliba lakum al-yawm. Ai yau ba wanda zam an ce shedan ne ya zo ya same kafar maka a surar mutum, sun ce ya zo ne a surar Suraka ibn Malik. An gane ko? Yace la ghaliba lakum al-yawm, ai yau ba wani samu galaba akan ku ya ku mutanen Makka. Wa inni jarul lakum, ina tare da ku, ni ne makwabcinku, zan ba ku galaba kan Muhammad da mabiyan shi sallallahu alaihi wasallam. Amma mai faru? Falamma tara'atil fi'atan nakasa ala aqibai. Lokacin da tara'atil fi'atan, jama'un biyu suka yi gaba da gaba, ga musulmi 313, ga kafiran Makka, da aka yi gaba da gaba, shine lokacin da tara'atul fi'atan, Aka ce ya ga mala'iku na saukowa, na kasa sai zuƙe. Allah ya malam. Suna suraka ya ce a'a, na ga abin da na gani. Sun ɗauka suraka ne, shaɗan ne. Domin shaɗan yana iya rikida kamar aljannu ne. Shi ne falamma, haka ne ko? Tara'atil fi'ata ne nakasa ala aqibai, lokacin da jama'un nan biyu suka yi gaba da gaba kacibis, nakasa da sa, sai zuke, sai ja da baya ala aqibai akan takun shi. Wa qala, ya ce inni bari'un minkum, ba ni ba ku, na ga abin da na gani, inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ba ku gani. In ce ya ga dandazon mala'iku ne bisa ikon Allah. Amma farko ya ce wa inni jarul lakum, ina tare da ku. Yanzu kuma ya ce inni bari'un minkum. Ka duba, jarul lakum, bari'un minkum. Kaif? To haka shedan yake wa mutum. An gane ko? Allah ta'ala ce ne wa qala ash-shaytanu, ku tuna min wannan aya ta al-hashr. Ba wannan ba, wannan cikin Ibrahim kenan. Aha, id qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah fa kana 'aqibatu ma anna fi khalid dhalika jazaa'u zalimin. Cikin suratu al-hashr. Shedan yakan ce da mutum kafirce, kama thali shaytani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka ne khalabul alamin. Allah ya ce misalin shedan ne ya ce da mutum kafirce, da ya kafirce ka gani ba ni ba kai. Shi yasa aka ce ta lokacin mutuwa lokaci ne mai ban tsoro. Wallahi malam. Shi yasa cikin addu'ar annabi yakan ce Allahumma inni a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu inda al-maut. Allah, ina neman tsarin ka kada shaytan ya kawo min hari lokacin mutuwa. Dan shine final chance ɗinsa akan ka. Wallahi malam. Ya riya maka ka bar Allah shikenan ka saƙule an nasara. Ko kuma ai ba zai ba shi dama ba in kai baka ba shi dama a rayuwarka ba. Ai ka'idar kenan ai. A ka riƙe Allah sai Allah ya tozata ka, abadan Allah baya haka. Ta ma ka yi shirme, a'udhu billahi, ka su kenan. Allah kare.
Amin.
Saboda haka ya jama'a, Allah ta'ala ke cewa falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqwa qala inni bari'un mink, ni ba ni ba ku. Saboda inni ara ma la tar, ina ganin abin da ba ku gani, inni akhafu Allah, ni ma ina tsoron Allah. Shedan fa ina tsoron Allah, amma kake wannan kafircin? Wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Aya ta gaba.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara, shin wace Hausa ce daidai? Wanda ya dogara da Allah ko wanda ya dogara ga Allah? Wannan ne daidai? Wace Hausa ce tafi kyau? Wanda ya dogara da Allah ko ga Allah? Hausa ba muke, ‘yar gida ce. Wanda ya dogara ga Allah ake so, ga Allah, ba da Allah. Don lokacin mun ga gyara Hausa. Wanda ya dogara ga Allah, to fa inna Allah, tabbas Allah azizun mabuwayi ne, hakimin kuma gwani ne. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa menene? Hasbuhu. To amma ka gane da bambanci tsakanin tawakkali da kuma me? Tawakkuli. Wannan mun sha faɗa. Tawakkali, ka tashi ka yi abu. Kasuwanci kake, tashi ka je kasuwa ma. Kai iya abin da za ka yi neman halal, sannan ka dogara ga Allah. Aure za a baka, ka yi iya iyawanka, ka yi abin da ake so, ka yi kaza, sannan ka dogara ga Allah. Saboda ƙarshe a baka ko kar a baka, wannan kuma hukuncin Allah ne. Amma ka ƙi ɗaukar mataki ka ce to ai Allah ya san ina so.
A to ba daga sai kake ba. Yawwa, ka yi aiki sannan ka dogara ga Allah. Kun fahimta ko? Tawakkali shine kai ka ɗau mataki. Tawakkali kuma ka ce ni na zauna kawai, ai zan samu. To wannan sai manyan mutane ke wannan magana. Wata rana Imam Shafi'i ya je gun Imam Malik, sai shi aka maka Allah, kullum kana zaune kana karantar da mutane, ba za ka je ka nema mai cewa ina nan arzikin sai ya zo na. Ya ce to ni zan je da izinin ka. Ce je ka. Shafi'i, Imam Shafi'i lokacin yana da ƙuruciya, ya fita kenan yana neman aikin da zai yi, sai ga wani dattijo ya yi niki-nikin kaya lodin dabino. Kun san Madina ganin dabino. Ya ce yaro zo ka kai min gida biya ka lada. Shafi'i ya ɗauka aka lafta mai, ya kai aka ce to ga naka, aka ɗiba mai da yawa. Ya ce to kaga zan je in gaya wa malam, sai da na motsa arzikin ya zo, amma bari in ɗibi wannan in kai mishi. Ko bu gane ba ne? Imamun Shafi yana komaji, zan je mishi bayani. Sai aka maka ka gana je na samu. Ya ce to wannan naka, ya ce to ka gana waɗin ya zo. To ni a gani na kowannen sai yana da gaskiya, amma ka tashi ka nema. Khalas. Wanda ya dogara ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala wato azizun. Na'am? Na'am? Okay, idh madalla idh yaqulu almunafiquna, haka ne? Lokacin da munafikai ke cewa wallazina fi qulubihim maradun, su da waɗanda ke da marad, ciwo na kafirci a zuci, lokacin da suke cewa gharra haula'i dinuhum, ya waɗannan wanda suka bi Muhammad su sun ɗauka akan daidai suke, addinin su ai yaro ɗaya su ne. Musulmi ake gaya haka? Allah ce rabu da su. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara ga Allah, fa inna Allah, lalle Allah, haka aya take ko? Azizun, buwaye gagara misali ne, hakimin kuma Allah gwani. Aya ta gaba.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Walau tara, ina ma da zaka gani. Walau harfu limtina lilimtina, harfu limtina iljawab limtina ishart. Nace da kai da ka zo da na baka bayro, ashe ban baka ba ne. Ko kuwa mai dalili? Madalla, shine suke cewa lau harafin sharadi dan sharadi. Da ka zo da na baka, ashe rashin zuwan ne yasa baka samu ba. Da na baka shine ansa, da ka zo condition, condition bai samu ba, saboda haka babu amsa kenan. Araftum? Saboda haka Allah ce da zaka ga idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, ina ma da za a buɗe maka shamaki kaga lokacin da mala'iku ke fisgar ran kafirai, ka sha mamaki. Amma sai Allah ya rufe saboda jarrabawa ne. Kai kafiri ka ci gaba, ba an ce kai imani da gaibi ka ki ba, to an rufe zaka gani. Shi yasa Allah ta'ala ce wannazi'ati gharqa, amma wannashitati nazi'ati suka ce masu cisgar ran kafirai. Suka ba da misali kamar kaddara a ce kibiya ne mai haƙora a sa a cikin nama a finciko da ƙarfi. Yaya? Wannan shine misali 1 cikin 100 na bala'in da ran kafiri ke shiga in za cire mishi, shine nazi'at. Amma mu'minai wannashitati, ana ɗibaran ana ba shi haƙuri, kar ka damu, aljanna ce makomanka, la khawfun alaikum wala antum ta. Suka ce kamar a sa silin gashi a cikin vaseline. Yaya? Subul. Sadaka Allah ka ba mu ainihin alkhairi fi dunya wal akhirah. Araftum? Allah ce da zaka ga lokacin da mala'iku Wato yatawaffa alladhina kafaru, suna karɓar ran kafirai mai suke yadribuna wujuhahum, da guduma irin ta jahannama suke dukan fuskokinsu, wa adbarahum, da dubarorinsu, ta gaba bala'i, ta baya bala'i, ga fisgar rai, ga kabari, ga miyagun macizai, kowane maciji ɗaya inda zai tsattar da yawo da ƙasa ta daina fidda shuka. To ka je ka sa kanka cikin bala'i bayan Allah ya maka imani, ya ma kyauta, ya ba Qur'ani, ya karantar da kai, ya azurta ku da malamai da ke muku bayanin da, sannan ka sauka daga hanya saboda son zuciya, saboda dan abin duniya kawai. Ya akhil karim, me yake ga kuda bare roman kuda? Ya Allah, ana dukan su fa, ana cewa zuqu azabal hariq, ku ci gaba da ɗanɗanar azabar gobara, shine hariq. Amma kaga Allah ya rufe wannan hijabi, ba ka gani, sai ka iska kafiri kaga ya mutu, kaga kana ganin ka wani kwanciyar hankali ne. Ina Allah ne ga dama ya sha maka ce ya bari, da za a buɗe maka kaga abin da ke faru ko lokacin ɗaukar rai da kaga al'ajaib. Allah ka sa ta zo mana cikin sauƙi. Aya ta gaba ka karanta, zalika, an gaya musu wannan ne saboda bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku suka gabatar. An gane ko? Wannan suna kiransa al-itlaqul juz'i ma iradatil kull. Ko? Sai ce ai kana da hannu cikin laifi kaza, to ku kama hannun mana, dan me zai je kurkuku? A'a, ai wannan hannun muna kiran shi symbolical expression, yani kawai isti'ara, kana da mana da kai akai abu din, ko kuwa? Saboda haka an musu wannan azaba ne bima qaddamat aydikum, dan abin da hannayenku suka gabatar na sako. Kuma wa anna Allah, ku sani cewa Allah laysa bidhallamin lil, Allah ba azalimin kowa ba. Wala yadhlimu rabbuka ahada, abin da kai ne ka gani. Allah ka sa mu mai kyau dan mu ga mai kyau. Aya ta gaba.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Kada'abi ali fir'aun, kamar tada, mun san tada? Hakan mukan ce tada. Kai dai kana da tada ta arziki, wani kuma ce kana da tada ta banza. Yanayin rayuwa shine tada. Kun gane ko? Wataƙila al'ada ce suka takaita suka ce tada. To sukan fassara da'abi wato abin da mutum ya saba, kamar tada irin ta fir'auna da gidan shi. Shi fir'auna suna ne na sarauta. Duk waɗanda suka zauna akan kujeran wato Misra akan ce da shi fir'auna, da turanci the pharaoh. Ana kiran sarautar al-mamlakatul fir'auniya ko kuma the pharaonic dynasty. To shi fir'aunan zamanin Annabi Musa ana kiran shi Ramses al-Thani. An gane ko? Ramses. Tayyib. To wannan mutum yayi mulki a Masar, ya nuna isa, ya ma ce ana rabbukumul a'la, ai ne Ubangiji mafi ɗaukaka. Yace ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san kuna da Allah baya gani. Fir'auna kenan. To shine Allah yake cewa ku kafaran maka, ai ga abin da fir'auna ya kadabi alf, kamar tare, kamar aika aikan fir'auna da mutane shi ne. Wallazina min qablihim, shi da waɗanda suka zo gabanin shi. Samudawa ba su zo ba? Samudu an turo musu taguwa suka kashe. Wanda ya kashe shi ne Quddaru ibn Salif, saboda kuma mace ne. Akan mace, akan mace. Ta ce in kana so na ka je ka kashe taguwar Salihu, jinin shi zan yi ƙunshi da shi a yi fitan amarci. Shi za ka kiyaye fitan soyayya. Allah. Soyayya, matasa ina son ji hankalinku. Babu laifi ka nemi soyayyar ya mace da za ka aura, amma soyayya mai tsafta. Ana gane mai tsafta ta hanyoyi kamar haka. Farko, ba ta kuɗinka ake ba. Wallahi malam, an hango nagarta game da kai da kirki.
In ka samu irin wannan ka riƙe. Ɗaya kenan. Na biyu, wani lokaci ba ana kallon wani zubin halittanka ba ne. Kyawun halinka shine kyau ɗin, ba rigar da ka sa ba. Malamai suka ce laisal jamalu bi athwabin tuzayyinuna innal jamala jamalud din wal adab. Ai kyau ba riga ba ce. Hakikanin kyau na cikin hali na gari. To don wannan aka sauka. Na biyu, sai aka kalli gidan da ka fito. Ana ganin gidan mutunci ne. Aka sauka dan Allah. Kuma har za ka je ma ka yi kyauta a ce a da Allah ka bar shi, da Allah ka bari. Kana ba ana ki. To alamar cewa dan Allah ne. Ku fahimci wannan? Kuma kar ka yadda ka tafi ka nuna kai kana da wani abin duniya ka je ka yi aron mota ko babu kyau. Ku daina da Allah. Ko masu aron waya. Akwai su. Wallahi suna ƙarya da yawa. Kuma su je su ruɗi 'yar mutane. Ya je dinga zuba yana ta surutu sai ka ce BBC aikin jikin jikin. Har an gaya min akwai wanda ya je neman auren wai sai haɗa baki da abokin shi in ta zo ka tsaya can. Tana zuwa sai buɗe handsfree. Shi kuma aboki yana can ya ɓuya. Sai kira shi. Ya ce dama ana so a gaya maka ne ainihin a Tin Can Island kayanka sun zo daga kai jama'a. Ita kuma sarkin surgududu ta fara yage haƙori za ta auri mai kuɗi. Ba kyau. Soyayya ta gaskiya ba ta kuɗi ba misali. Na fata an gane ko? Wannan muhimmi ne mu ringa kiyayewa domin kar ainihin bai ji hankalinmu zuwa ga abin da yake ba daidai ba. Kamar tadan mutanen Fir'auna suna suka zo gabaninsu kafaru bi ayatillah, duk sun kafirci da ayan. Na shigo da wannan magana ne game da Samudu saboda a dalilin mace ne. An gane ko? Fa akhadhahum Allah bi dhun, Allah ya cafke su da zunubansu. Inna Allah lalle Allah qawiyyun, mai ƙarfi ne. Shi yasa idan ka sanya ma ɗa suna Abdul Qawi yayi daidai. Dan Allah ya kira kanshi ya ce Qawi, ko ba haka ba? Abdul Qawi, bawan sarki mai ƙarfi, shadidul iqab, mai kuma tsananin uquba. To da yake wannan kaga azaba ne, ba za ka ce abdu shadidul iqab ba, tunda ai ba azaba kake so. Ina fata an gane ko? Saboda sunayen Allah suna da ma'anonin su. Inda sauran lokaci mu je ga aya ta gaba. Faddal. Na cika? To dama mun zo shafi, za mu tashi. Allah baya canza ni'imar da ya yi maka, wallahi sai ka canza. Wannan ku ji wannan tafsirin Allah kai mu gobe. Dan ya ce inna Allah zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an anha ala qawm. Allah baya canza ni'ima. Allah ya maka ni'ima canza sai in kai ne ka fara canzawa. Ya ni'imta ka ka dinga fantama a sabo sai ga an fara cire ni'ima din. Allah ya kyauta ya samu dace. Wa iyyakum. Barakallahu fikum. To ku karanta wannan addu'a. Allahumma. Ina jin addu'a an rubuta ko kuma kun ba mutane ko? Suwa suka buga, Allah ya saka muku da alkhairi wanda kuka gurza mana. Da zai yi wasu ma iyaye mata ku ba su su samu. Ba abin da yafi addu'a. Waɗanda suka tabbata daga hadisi da masu ma'anoni da yawa. Me kake so ka ce? Tambayoyi an riga an kare ustaz. Gaskiya ne adadin bai kai kowa ya samu ba ko? Adadin ya kai kowa ya samu? To ya za a yi? Za a ɗauka a waya? To shi ke. A ce Allahumma matti'ni bi sam'i wa basari wa lisani wa bi kulli ma an'amta bihi alayya fala a'sika ya rabbal alamin. Ma'ana ya Allah ka ji yadda ni daɗi da kunni da ka bani, domin ya baka kunni dan ka ji alkhairi, sai ka kuma kana jin gulma misali, kana jin kaɗe-kaɗe, to kaga baka ci amfanin wannan ni'imar ba. To shine kake roƙo Allah ya kiyaye ka da wannan. Kuma Allah ka ji yadda ni daɗi da gani na, ya baka ido ka kalli halal, Kalli Qur'ani, kalli iyayenka da malamanka, amma kaje kana kallon basa misali, a'udhu billah, astaghfirullah. An gane ko? Ko kaga ana ba daidai ba kana jin daɗi. To shine kake cewa wa bi basari wa bi lisani, Allah ka jiyar da ni daɗi da harshe na, kan na furta in ba alkhairi ba. An gane ko? Sannan ka jiyar da ni duk abin da ka ni'imta ni da shi ta yadda ba zan saɓe ka ba, ya rabbal alamin. Shine addu'a. Ku faɗi Allahumma matti'ni bi sam'i wa basari wa lisani wa bi kulli ma an'amta bihi alayya
وبكل ما أنعمت به علي
fala a'sika ya rabbal alamin. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yawwa, kai bayani. Na'am.
Dangane da kuɗi da.